Bismillahirrahmanirrahim. Auren Raba Gardama. Babi na shida. Don haka kowa ya shirya, ranar Juma'a zan aurar da ita ga duk wanda na sama. Haka kuma Jabir da Zubair, ku fiddo da mata tare, duka za a haɗa ku da na Aishat. Da gudu ta bar falon tana fasa ihu, sauran jama'ar falon ma da ɗaiɗai suka fita saboda hukuncin bai ma kowa daɗi ba. Ba ma kamar dad ɗinta da yake so ta fara gama karatunta. 3 days later. Lallashin duniya dad da Anti Basma sun yi mata, amma ta ƙi daina kuka. Yau Maryam ta zo ta samu ta lallaɓa ta, da ƙyar suka bata yawo. Sosai ta ji daɗin yawon saboda ta manta matsalar ta, kuma Maryam ta tabbatar mata da wasa ce tsoho ke mata. Dan bayan da za a yi a yi mata auren dole, hakan yasa ta sake sauka suka hau chilling ɗinsu. Ta ɓangaren su Zubair kuwa sun ga ba kowa sai Allah, sun fidda mata yanzu har an kai komai an fara shirye-shirye. Gida ya cika makil da 'yan biki domin kuwa hidima ta yi nisa. Su Laila da Siyama tare da Maryam ba abin da ya dame su. Saboda Laila tuni ta yi watsi da komai idan ta san ba abu ne mai yiwuwa ba auren dole a gare ta. Duk gyaran da ake wa Aishat amarya, ita ma sai an yi mata nata. Bare ma Anti Basma da ta dage gurin gyaranta. An yi kamu da walima, ana gobe ɗaurin aure suka bata ita da Maryam da Siyama har da Aisha za su karɓo sauran ɗinkunan Aishat. Ba su dawo gida ba sai maraice. A gajiye suke, don haka suna shiga ɗaki ta faɗa toilet ta yi wanka saboda tana period ne. Doguwar sleeping dress ta saka baka saboda black shine best color ɗinta. Complex ta sa Safiya ta kawo mata ta sha, tana gamawa sai ga Hayat brother Zubair ya shigo ɗakin. Zama ya akan stool yana cewa, "Laila, kuna da baƙo a ƙofar gida, tun ɗazu ya zo, Yasir mai gadi ya hana su shiga. Ya ce sai ya kira ki, ya ce yana ta kira baki ɗaga ba." What? Ta faɗa da ƙarfi tana miƙewa saboda ta san Bilal ne brother Maryam, wanda shi take dating 'yan kwanakin. Miƙewa ta yi ta ɗora gyale a kanta ta fito, tana isa bakin gate ta tarar da shi yana alwala. Fisge butar ta tare da wanke sa da ruwa. Dagowa yana mata kallon ido cikin ido, wayar hannunta ta jefe sa da ita tana nuna sa da yatsa ta ce, "Kai ko a cikin dabbobi ban san kai waye ba saboda daƙiƙancinka ya yi yawa." Wani wawan kallo ya jefe ta da shi, hannu ta ɗaga za ta kai masa mari, hannunta ta ji an riƙe. Riƙon da ya razana ta saboda ta ji maza. Kallonsa ta yi tare da fisge hannunta ta fara zazzaga masa rashin mutunci. A gaban mutane har haƙuri ake bata, amma bata saurara masa ba. Daga ƙarshe dai shigowar Alhaji Tsoho daga masallaci ya sa kowa watsewa, kallon Yasir ya ce, "Yasir, ina tsananin jin kunyar cewa ma ka yi haƙuri saboda yau ɗa ne ka haife sa amma baka haifi halinsa ba. Na yi baƙin cikin ganin abin da Laila ta yi maka yanzu a bainar jama'a. Haka zalika tun ba yau ba ina lura da sane da rashin mutuncin da take tafka maka." Ƙara kallon Yasir ɗin ya yi cikin wani nazari da ya shige sa yanzu ya ce, "Yasir, kada ka damu, insha Allah zan yi maganin abin. Na san matakin da zan ɗauka." Cikin ƙoƙarin danna ɓacin ransa ya ce, "Alhaji, ba sai ka mata komai ba, saboda ni ban ɗauki abin da muhimmanci ba." Girgiza kai ya cikin ƙara tabbatar da tunanin da ya yi ya wuce. Cikin tsananin ɓacin rai da wani irin tururin zuciya ya shige ɗakinsa na gate ɗin ya fita, yana fidda wani irin huci. Rigarsa ya farke daga jikinsa ya wurgi da ita tare da kaiwa bango duka. Duk bai basa ba sai da ya sa ƙafa ya yi ball da laptop ɗinsa da ke caji. I hate her, I hate her so very much. I despise her. In fact, I hate this house and everyone in it. Wayarsa ya ciro yana huci ya danna kira. Ringing biyu aka ɗauka tare da cewa, "Barka da yini, sir." Bai tsaya amsawa ba ya ce, "Lawal, ka sanar da isowa ta ofis gobe saboda na rufe case ɗin binciken Alhaji Nasir Modibbo. Sannan ka yi min booking ticket, gobe zan wuce Miami." Cikin son cika umarnin ogansa ya ce, "Yes sir, but no, but just did what I said." "Okay sir." Wurgi da wayar tare da faɗawa toilet ɗin ɗakinsa. Washe gari ƙarfe 10 za a ɗaura aure, don haka tuni gida ya kaure da hayaniyar jama'a. Kowa ka gani ya shirya, sai shirin ɗaura aure ake. Ƙarfe 9:30 kowa ya shirya banda Laila, don har lokacin barci take bata tashi ba. Hatta su Maryam da Siyama har da amarya Aisha sun gama shiryawa cikin ado na musamman. Anti Kubra ce ta shigo ɗakin da kaya a hannunta tana cewa, "Ah Maryam, har kun shirya ba ku tada mutuniyar taku ta shirya ba? Har an fara ɗaurin auren." Janye bargon da Lailan ke ciki tai tana cewa, "Daughter, maza tashi ki yi wanka, ga kaya na musamman na kawo miki." Tashi tai tana duba agogo kafin ta kalli su Siyama da ke faman ɗaura ɗankwali. Aisha kuwa turare take fesawa, ta ci ado sai ƙyallin amare take yi. "Lalle ma 'yan matan nan shine kuka shirya ba ku tada ni ba." Tura toilet anti tai tana cewa, "Bari an jima kya musu wannan."
Tana fitowa wanka ta hau shiri, dark blue lace ne Anti Basma ta kawo mata, wanda daɗin ta ya siyo mata su cikin tsadaddan lefen da ya yi mata. Kasancewar Alhaji Tsoho ya sanar da shi wa zai aura mata. Mai makeup na gama mata makeup suka sauka ƙasa gaba ɗayansu. Falon cike yake da mutane ana ta hidima. A gurin ɗaurin auren ko ba ƙaramin tashin hankali da mamaki jama'a suka yi ba. Jin an ɗaura auren Laila Ali Modibbo da Yasir. Ya kaɗuwa su Zubair da Jabir sun shiga, sai dai sun san akwai rigima da tashin hankali gurin Laila. Ana gamawa ba tare da kowa ya shigo gidan ba aka ɗunguma zuwa gurin ɗauko na su Jabir. Gidan matayensu. Ana watsewa Bilal ya kira ta ya ce, "Baby, gani na zo ɗaurin aure amma ba kowa har an watse. Ina ga na yi latti." "Ok, ai ba damuwa, bari na zo ko firar mu kaga adon da na yi." Ko gyale bata yafa ba saboda rigar jikinta fitted gown ce da ta karɓi jikinta ta zauna mata sosai. Gashi rigar na da tsawo sosai. Amma heels ɗin ƙafarta sun taimaka wurin rage tsawon rigar. Tun daga nesa ya kafe ta da ido yana haɗa yawu da ƙyar yana ayyana ko ta halin ƙaƙa sai ya mallaki Lailarsa. "You look fabulous. Thank you my." Bata ƙarasa ba ta ji ƙarar wurgi da kaya tare da wani irin hucin ɓacin rai mara misaltuwa na tasowa daga ɗakin Yasir. Gabanta ne ya buga da ƙarfi haka kawai, amma sai ta daure za ta kuma magana. Motocin su dadinta da su Alhaji Tsoho da su Abba tare da angwaye suka baka. Ƙarar lasifikar maroƙi ce ta sa ta yi firgigit, amma ga babban tashin hankalinta sai da ta ji yana faɗin: "Yau dai mun shaida ɗaurin auren 'ya'yan gata da aka ɗaura na Jabir da Salma, Zubairu da Kulsum, Aishatu da angonta Ahmad. Sai na Gimbiya Laila Ali Modibbo da angonta Yasir." Kasa tantance me za ta yi sai ta ƙura wa dadinta ido don son tabbatar da abin da ta ji. Sunkuyar da kai yayi cikin jin wani irin yanayin tausaya mata. Yanayinsa ya tabbatar mata da hakan gaskiya ne. Juyawa ce gurin Alhaji Tsoho ta ɗaga hannu ta ɗora a kai tare da kurma wani mahaukacin ihu da ya ratsa ko'ina cikin gidan. Wanda hakan ya jawo hankalin kowa yo harabar gidan. Ganin sa Anti Basma da kowa na gidan bikin sun fito ne yasa ta fara ganin su dishi-dishi kafin idon ta ya rufe rubta sulale ƙasa a some. Anti Kubra da Maryam Siyama, Aisha da Umman Jabir ne suka yi kanta da sauri suna salati. Umman Zubair kuwa tuni ta kawo ruwa ta antaya mata, amma ko motsi ba ta yi ba. Ƙara zuba mata ruwa aka yi, still ba alamar za ta motsa. Zubair ne ya yi saurin kallon su Anti Basma ya ce, "Anti, ku kamo ta da sauri mu je asibiti." A gigice suka kama ta aka saka ta a motar Jabir suka ɗunguma zuwa asibiti. A emergency aka karɓe ta tare da fara bata taimakon gaggawar da take buƙata. Ledar ruwa biyu ta sha kafin ta farfaɗo. Idanta akan Anti Basma da Maryam ya sauka, duk da daɗin tana ɗakin amma sai ta samu kanta da ƙin kallon gefensa. Don wani irin zafinsa take ji saboda ya tabbatar mata da baya ƙaunarta. "Anti Basma, aure aka ɗaura min da mai gadin gidanmu saboda an ga bani da uwa. Dama uwa ita ke son ɗanta fiye da duk wani wanda zai nuna ma soyayya. Yau na tabbatar da bani da mahaifiya a duniya. A rasa wa za a ɗaura min aure da shi sai mai gadin gidanmu. Anti Basma, Mom ta gargaɗe ni da zuwa Najeriya, na dage akan zan zo saboda ina tunanin Dad da Alhaji Tsoho suna so na fiye da komai. Ashe rashin sani ne, duk wannan soyayyar a da ne. No Laila, ki daina faɗar haka dan ina tabbatar miki ba wani mai son ki da ƙaunar ki a duniya sama da dadinki. Dadinki yana ƙaunar ki har yanzu kuma ya amince da wannan auren naki ne saboda kawai yi wa Alhaji biyayya. Ke ma kuma ina roƙon ki tare da baki shawarar ki yi wa naki mahaifin biyayya." Girgiza kai ta hauyi tana kuka mai ƙarfi tana cewa, "Ba zan iya ba, ba zan iya aurensa ba, ba zan iya rayuwar awa ɗaya da shi ba bare rayuwar har abada. Ba zan iya ba, na tsane sa wallahi." Kuka take rerawa cikin tsananin baƙin ciki da tausayin kanta. Dafa kanta daɗi yayi ya ce, "Sai haƙuri Laila, saboda ba mu da wani zaɓi da ya rage banda ki yi haƙuri ki karɓi ƙaddarar nan. Kuma ina tabbatar da za ki ji daɗi a rayuwa. Laila, ko bayan raina ne, muddin kika yi min wannan alfarmar ta karɓar wannan hukuncin na Alhaji Babba. Laila, ni mahaifinki har yanzu ba ni da kamar ki, kuma ina roƙon ki Laila ki yi min wannan biyayyar dan." Jikinsa ta faɗa da sauri tana sakin wani sabon kuka tare da cewa, "Daddy, ka daina roƙona. Ki yarda da ni Laila, ina ƙaunar ki fiye da komai da nake da shi a rayuwa." "Daddy, na sani kuma na yarda kana so na." Lallashi tare da kwantar mata da hankali yayi har dakta ya shigo tare da basu sallama suka kamo hanyar gida. A hanya shiru ta yi tare da jingina kanta a jikin windo ta ƙurawa hanya ido tana tunanin rayuwarta.
Ta lalace ga baki ɗaya, ba ta da wani abu da ya rage mata na jin daɗi. Suna isa bakin gate gabanta ya buga da ƙarfi, sai a lokacin ta tuno da ta jiyo ƙarar fasa kaya a ɗakin Yasir. Kenan shi ma baya son auren. Zan yi maganinsa don sai ya yaba wa aya zaƙinta. Hayatu ne ya buɗe musu gate saboda Yasir ɗin baya kusa, suna yin parking Hayatu ya matso ya yi mata sannu da jiki. Ya ce kuma Alhaji Tsoho ya ce su wuce wurinsa, yana buƙatar ganinta ita da dad ɗinta. Suna shiga suka tarar da Aisha tare da Jabir da Zubair sai uwayensu. Nasihar aure ya yi musu sosai saboda a daren Aisha za ta tare, haka masu Zubair za su tare a sabbin gidajensu da matayensu. Kallon Laila ya a natse ya ce, "Laila, na san kina cikin damuwar auren da aka ɗaura miki, to ba tare da ɓata lokaci ba dai ina baki umarni da kuma nasihar ki wa iyayenki da mijinki biyayya. Saboda ina hango miki kyakkyawar rayuwa da kwanciyar hankali a tattare da Yasir. Na san Yasir tuntuni, na kuma san waye Yasir da kuma iyayensa. Hakan ya sa na ɗaura miki aure da shi." Abba Nasir ne ya ɗora da tasa nasihar kafin su Daddy. Daga nan aka ɗauki amarya Aisha zuwa gidanta, su masu Jabir da abokanansu suka ɗunguma zuwa nasu gidajen. Tunda ta shiga ɗakinta da ke zaune gaban mirror tana kallon fuskarta, tunani take ta ina za ta fara. Abu ɗaya da ya yi mata daɗi shine babu alamar yanzu za a yi maganar tarewarta ko wani abu da ya danganci auren. Toilet ta faɗa ta yi wanka, tana fitowa su Siyama da Maryam na dawowa daga kai Aisha da aka yi. Mamaki suka yi ganin ta yi shirin barci tana ƙoƙarin kwantawa. Maryam ta yi ƙarfin halin faɗin, "Laila, ya jikin naki?" "My friend, don't worry about me, I'm fine now. In fact, I'll be fine every day." What a miracle, my friend. Me ya canza ki lokaci ɗaya?" "Babu abin da ya canza ni, kawai dai na yi wani tunani na ga meye abin damuwa ga auren da ni ban ɗauka aure ba. Haka ma wanda aka ɗaura da shi shi ma bai ɗauke sa aure ba. So ina ga wannan ba aure ba ne da zan rinƙa damun kaina a kai." Tana gama faɗar haka ta ja bargo ta lulluɓewarta. Tunda aka gama ɗaurin auren har yanzu zuciyarsa bata gama tafasa ba, domin ko wani irin tururin wuta yake ji yana masa. Dan ba ƙaramar shammatarsa Alhaji Tsoho yayi ba da ɗaura masa aure da abin da ya fi tsana. Duk kayan ɗakin yayi fata-fata da su, amma har lokacin bai daina jin tsananin ɓacin ran da yake ji ba. Sai ma ƙaruwa da baƙin cikinsa yake yi. Wayarsa ce ta yi ringing, yana ji ya ƙi ko dubawa bare ya ɗaga. Ƙara kira aka yi ya ɗan kai dubansa, sunan mom ɗinsa ya gani, da sauri ya duba agogo ya ga ƙarfe 4 na asuba. Ya san yanzu can Miami 7 na safe ya yi. Ɗaga wayar ya yi cikin dasasshiyar murya ya ce, "Mom, Mom, Mom, I hate her." "Yasir, kwantar da hankalinka, komai zai daidaita insha Allah. Ni dama kira na yi na ce ma ina son next week zan zo Najeriya." "A'a Mom, kada ki zo, ina nan dawowa cikin week ɗin nan, so please Mom, kada ki zo, ki bari na dawo." Kashe wayar yayi wurgi da ita yana tunanin dole ya bar ƙasar nan don gwara tun wuri su nema wa ‘yarsu miji. Washe gari tun safe ta shirya, tana da lecture ita da Maryam. Kuma daga can Maryam za ta koma gida saboda an gama biki kowa ya watse. Straight skirt ne a jikinta purple color da free shirt light purple, sai black belt da ta ɗan yafa ɗan siriri. Handbag da keys ɗin motar ta ta ɗauka suka fito. Suna fidda wani sassanyen ƙamshi. Kallon Anti Basma ta za ta yi magana, Maryam ta yi saurin cewa, "Anti, please don't spoil her mood." Cup ɗin fresh milk kawai ta sha ta miƙe, ita ma dai Maryam ba wani abincin kirki ta ci ba suka fice. Key ta sa za ta buɗe motar ta kenan Hayat ya zo ya ce, "Alhaji Babba ya ce kada ta kuskura ta fita ba tare da ta nemi izinin mijinta ba." Kallon Hayat ta yi da kyau ta ce, "Are you really telling me this?" Jiyawa yana cewa, "Za ki iya zuwa ki tambayi tsohon da kanki dan na ga kun fi kusa." Bayan su ta bi da kallo kafin ta maido kallonta ga Maryam wadda ita ma mutuwar tsaye ta yi da jin wannan sabon al'amari. Wani mummunan ɓacin rai ne ya ɗibe ta, a fusace ta buɗe mota za ta shiga ta ji muryar Alhaji Tsoho na cewa, "Kada ki soma, dama na san ba za ki yi abin da na aiko a faɗa miki ba, shi yasa na fito da kaina." Da ƙarfi ta tura ƙofar motar tana cewa, "Yanzu school ɗin ma ba za ni ba sai na tsaya ɓata lokaci na wurin wani tambaya." Tsawa ya daka mata wadda ta kaɗa hantarta har sai da ta ja da baya. "Daga yau duk inda za ki idan baki tambaye sa ba to wallahi ba za ki je ba." Da sauri ta kalli daddynta da suka fito tare da tsohon ta ce, "Daddy ka." Ɗaga mata hannu ya ce, "Son da nake miki ba zai sa na bari ki rinƙa haɗuwa da fushin Ubangiji ba. Na dai roƙe ki ki yi mana biyayya, ki yi wa Yasir biyayya, amma kin ƙi. Don haka ni ma daga yanzu tsaurara miki zan yi.
Wucewa suka yi suka bar ta tsaye, da gudu ta koma cikin gida tana hawaye. Yasir daɗin ta ya kira sa cikin natsuwa. Yasir, har ga Allah na yaba da natsuwarka da kuma yanayin kamalarka. Yasir, Alhaji Babba ya yarda da kai, shi yasa ya baka Lailata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya, ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ke har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa, za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida, ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi, akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa, kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
So mai saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.